Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan wasu abubuwa, ko kuma in ce wasu 'yan dabaru waɗanda za ka iya yi wajen gudanar da harkokinka na YouTube. Wannan abu da za mu yi muku bayani suna da matuƙar muhimmanci, ya kamata ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe, ko kuma in ce ya kamata ku tsaya ku fahimci wannan abu dalla-dalla yadda ya kamata, wanda wannan abubuwa da za mu yi muku bayani abubuwa ne wanda za su matuƙar sauƙaƙa muku, su matuƙar taimaka muku wajen gudanar da harkokinku na YouTube. Misali, kun san a harkar YouTube akwai abubuwan da ake yi. Akwai abu misali wanda ɓangare ne wanda ya shafi kamar irin editing haka, wanda duk wanda yake harkar YouTube dole idan zai ƙirƙiri bidiyo yana buƙatar ya yi editing. Haka zalika a cikin wannan editing din yana buƙatar wasu effect, yana buƙatar wasu abubuwa da za su taimaka masa bidiyon sa yayi kyau sosai sosai, kamar irin su soundtrack misali, kamar irin free music haka waɗanda suke ba copyright a kansu. Haka zalika akwai irin abubuwan da ake kira free stock videos waɗanda za ka iya amfani da su wanda kana gudanar da bayaninka kuma ana ɗan nuna waɗannan bidiyoyi waɗanda sun yi alaƙa da abin da kake gabatarwa. Haka zalika kuma akwai abin da ake kira green screen, wanda ya shafi irin abubuwan da ake sawa irin na subscribe request ɗin nan, wanda zaka ga alamun ƙararrawa wacce take gwada ko kuma take nuna duk wani wanda ya ziyarci wannan channel da cewar da Allah ya subscribe sannan ya taɓa ƙararrawar sanarwa. Haka zalika kuma za mu yi bayani akan yadda zaka tara project da kuma yadda zaka fara editing ɗinka. Ma'ana, wasu hanyoyi ya kamata ka bi wajen gudanar da aikinka yadda zai yi kyau kuma yadda zai tafi yadda ake buƙata. Misali, akwai waɗanda za ka ga suna gudanar da aikinsu na YouTube, amma kuma sai ka ga mutum ya ce shi dole a ranar da ya aiki a ranar yake so ya editing, a ranar yake so ya ƙirƙiri thumbnails ɗinsa, a ranar yake so ya haɗa ya ɗora komai da komai, wanda idan irin wannan kake yi za ka ga a rana ɗaya baka yin aikin da ya wuce guda ɗaya ko guda biyu. To a wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku wasu hanyoyi waɗanda za ku yi amfani da su, wanda cikin sauƙi kawai za ku dinga ƙirƙirar ayyuka da yawa. Misali, a cikin kwana 3 ko kwana 4 za ka iya ƙirƙirar aiki waɗanda idan kai scheduling ɗinsu ka ɗora a channel ɗinka, za ka iya kwana 10 ko sama da haka ma kana ɗora waɗannan ayyuka a channel ɗinka, ko kuma in ce waɗannan ayyuka suna hawa, kawai scheduling za ka yi kuma ayyukan naka za su yi kyau sosai saboda za ka samu nutsuwa sosai sosai ta hanyar waɗannan abubuwa da za mu koya muku. To saboda haka wannan abu yana da matuƙar muhimmanci, saboda haka muke jan hankalin ku kuma muke muku bayani akan cewar mutum ya tsaya kalli wannan aiki har ƙarshe domin ya fahimci abin yadda ya kamata. Saboda haka yanzu idan kana so ka fahimci wannan abu dalla-dalla yadda ya kamata, to sai mu ce maka ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo.
Audio Jungle.
To kamar yadda muka faɗa muku a cikin wannan bidiyo, insha Allah za mu koyar da ku abin da ake kira, ko kuma in ce za mu koyar da ku wasu 'yan dabaru masu matuƙar muhimmanci dangane da yadda za ku ke gudanar da ayyukanku a YouTube. Abu na farko da za mu fara yi muku bayani a kansa shine free stock videos. Free stock videos akwai waɗanda suna amfani da shi, akwai waɗanda samsam ba su amfani da shi, kuma suna matuƙar taimakawa sosai wajen mutane su dinga kallon bidiyon ka, saboda suna matuƙar taimakawa aiki yayi kyau sosai sosai. Saboda akwai waɗanda zaka ga suna creating ɗin bidiyo, amma kuma farkon bidiyon su, ko kuma in ce a cikin bidiyon har su gama, ko kuma in ce zaka ga farkon bidiyon su suna yin bayani ne, ba wai kawai suna farawa da abin da suke gudanarwa a channel ɗin tasu bane. Zaka ga suna yin bayani ne yadda mutane za su fahimta sosai kafin daga bisani su zo su gwada mutane yadda za su yi wannan abu. To yayin da kake gudanar da wannan bayani, bai kamata a ce kuma a daidai wannan lokaci kawai sai dai mutum ya tsaya yake ganin screen haka a tsaye ba wani abu da yake gani ba. Amma idan ya zama da cewa ka samo irin free stock videos, to za su matuƙar taimaka maka, saboda su videos ne waɗanda za su matuƙar taimaka maka wajen, misali, kana gudanar da abu, akwai bidiyoyi waɗanda ake ƙirƙira a YouTube waɗanda kawai saboda irin wannan abu ake ƙirƙirar su, waɗanda bidiyoyi ne waɗanda sun alakanci irin aikin da kake da kuma abubuwan da kake faɗa a cikin aikin naka. Misali, yanzu ka ɗauka kana kamar bayani akan harkar YouTube, kamar misali mu ɗin nan yanzu kun ga muna bayani akan YouTube, kuma za ku ga hoton misali gashi nan abubuwa waɗanda suka shafi YouTube haka ana nuno su. To wannan abubuwan za su matuƙar taimakawa wajen ɗauke wa mutum hankali ko kuma ɗebe masa kewa yayin da yake kallon bidiyon namu, madadin ya ga screen ɗin waya haka kawai a tsaye kawai ana ta bayani. Ta yiwu idan bayanin ba irin mai muhimmanci ne sosai ba, ko kuma ba irin abu ne wanda dama ya riga da ya san shi, to ta yiwu kawai ya fita ya bar wannan bidiyon saboda ba a nuna masa wasu abubuwa waɗanda za su ɗan ja hankalinsa. Amma free stock videos suna matuƙar taimakawa saboda bidiyoyi ne waɗanda babu copyright a kansu. Duk channel ɗin da ka je ka ɗauko su zaka iya amfani da su saboda asalin tushen su ba bidiyoyi ne masu copyright ba. Saboda haka a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku menene free stock videos, Kuma za mu gwada muku yadda za ku ɗauko su, ko kuma in ce za mu ba ku link a description na channel ɗin da za ku shiga ku ɗauko irin waɗannan free stock videos ɗin. Saboda haka, abin da ake nufi da free stock videos, ko kuma in ce free videos waɗanda babu copyright a kansu, su ne bidiyoyi gashi nan kamar yadda kuke gani waɗanda muke ɗora akan bidiyon mu yayin da muke gudanar da bayani akan YouTube. Ga su nan kamar yadda kuke gani muna nuna su, gashi nan muna bayani kuma muna nuna, wanda tayo kana gudanar da abubuwa waɗanda suka shafi irin kamar application haka, to akwai bidiyoyi waɗanda suka alakanci irin wannan application ɗin waɗanda zaka iya zuwa ka ɗauko. Tayo kana gudanar da abubuwan ka ne akan irin application na social media haka, ko kuma application waɗanda suka shafi dai application masu amfani da ake yin bidiyoyinsu, ko kuma in ce ake yin tutorial ɗinsu a YouTube, wanda idan kana yin wannan zaka je kawai ka yi searching a YouTube ka nemo irin waɗannan bidiyoyi. Gashi dai free videos ne waɗanda babu copyright a kansu, amma waɗanda suka shafi application. To idan ka je ka nemo su, kawai zaka zo ka samu. Bayan ka nemo su, to yanzu kawai me ake bukata? Abin da ake bukata kai shine bayan ka nemo su, ya zama na cewa ka ware musu folder daban, wanda shine abin da muke so mu koyar da ku a cikin wannan video. Ya zama na cewa misali kawai ka shiga cikin gurin memory ka. Idan ka je ka gurin memory card ɗinka, ko kuma in ce storage na wayar ka, kawai ya zama na cewa in mutum ya shiga cikin storage ɗinsa kamar haka, to kamar yadda kuke gani a cikin nan za ku ga ga foldoji nan, waɗanda foldoji ne duka za ka gansu kamar an yi pin ɗinsu, an yi pinning ɗinsu a saman wannan storage ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan folder, gashi nan an rubuta all image. Wannan idan ka shiga cikin ta babu abin da zaka gani face zallar hotuna, kuma hotuna ne waɗanda suke randomly a komai za a iya amfani da su. Misali, idan ana so a yi bidiyo akan irin ɓangaren cryptocurrency, za a iya amfani da hotunan da suke cikin nan. Haka zalika idan ana so a yi amfani da irin bidiyo, misali idan na kirkiri bidiyo wanda suka shafi YouTube, zan yi amfani da irin waɗannan hotunan da suke cikin wannan folder ta all image, wanda a cikin waɗannan babu abin. Misali, idan kamar irin abubuwa ne waɗanda suka shafi yadda ake samun kuɗi, to ga hotuna na waɗanda suka shafi kuɗi, zan iya amfani da su wajen haɗa thumbnails nawa, wanda kawai na ware su ne saboda irin waɗannan abubuwa duka a cikin nan. Wanda kuma idan ka zo ka misali ka fito ka shigo cikin nan, akwai wannan folder, gashi nan zaka ga an rubuta, gashi nan an rubuta extreme, okay, extra free music. To kaga waɗannan free music ne, ma'ana music waɗanda babu background a kansu, amma yanzu dai ba mu zo bayani a kansu ba. Saboda haka yanzu gashi nan free stock videos su ne za mu yi bayani a kansu, wanda kamar yadda kuke gani duka waɗannan bidiyoyi ne waɗanda babu copyright a kansu, kuma zan iya amfani da su a bidiyoyi na yayin da nake gudanar da harkar YouTube ɗina, ko kuma in ce in ke gudanar da tutorial na YouTube ko kuma na cryptocurrency. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan bidiyo ne wanda ya shafi cryptocurrency, wanda idan na shiga zai bude kuma zai nuna muku. Gashi nan ana misali idan ina bayani akan cryptocurrency, to wannan bidiyon zai taimaka min yayin da na ɗauke shi na ɗora a channel ɗita, ko kuma in ce na ɗora a bidiyo na, zai taimaka wajen ina bayani akan cryptocurrency, madadin a ga screen ɗin waya kawai a tsaye. To wannan abu zai matuƙar taimakawa yayin da mutane madadin wannan screen ɗin waya sai dai su ga bidiyo akan wannan cryptocurrency ɗin, gashi nan yana motsi, wanda shine yake gwada cewar wannan bidiyo akan cryptocurrency nake yi, kuma zai ja hankalin mutane sosai sosai. Saboda haka wannan abu da ake kira free stock videos, ko kuma in ce free videos waɗanda suke ba copyright a kansu, za su matuƙar taimaka maka sosai wajen samun mabiya, ko kuma in ce wajen samun masu kallon bidiyoyinka, saboda idan kana bayani za a dinga ganin waɗannan abubuwa, kuma suna da jan hankali sosai sosai. Wanda abin da ake bukata a nan shine, misali bari mu buɗe muku mu yi muku misali da su. Wanda misali kamar yadda kake gani, gashi wannan bidiyo ne wanda ya shafi cryptocurrency, wanda kamar yadda kuke gani gashi nan wannan Bitcoin ne yana dan juya. To yayin da nake yin bayani akan cryptocurrency, to za a dinga ganin wannan Bitcoin din, ko kuma bayan shi akwai bidiyoyi da yawa waɗanda suka shafi irin wannan abin nan ɗin cryptocurrency ɗin, wanda duk wanda na buɗe za a dinga ganin abubuwa da suka shafi cryptocurrency. To yayin da na zo na yi editing na ɗora a can a bidiyo na, na yi creating ɗin bidiyo na da su, to madadin a dinga jin kawai bayani ba a ganin komai yana motsi, to za a dinga ganin irin waɗannan bidiyoyi. Haka zalika kuma zan zo in sa soundtrack wanda za su matuƙar taimakawa sosai sosai wajen jan hankalin duk wani mai kallon bidiyo a channel ɗita. To wannan kaga yana da matukar muhimmanci, ya kamata ka neme shi. Kuma yayin da ka samu irin waɗannan free stock videos ɗin, abin da ake bukata shine zamana cewa ka yi musu folder daban, wanda yin hakan yana da matukar muhimmanci. Muhimmancinsa kuma a nan shine, misali yayin da ka kasance ka yi masa folder daban, to idan ka zo ka kana editing, To wannan abu zai matuƙar taimaka maka yayin da kake editing ɗinka. Kawai idan ka tashi neman wannan bidiyo, kawai ka san folder da zaka je ka neme shi, madadin a ce ka zo ka haɗa bidiyoyi, hotuna da komai da komai da ake bukata, ka zo ka haɗe su a gu ɗaya, da music ɗin da komai duka ka haɗe su a gu ɗaya, wanda idan ka shigo cikin folder nema, kafin ka nemo ma abin da kake bukata, lokacin ka ya ɓaci sosai, saboda baka san, ko kuma in ce ka shigo folder amma baka san menene takamaiman ma abin da zaka ɗauka ba, wanda yana faruwa da yawa ma. Misali, mutum kaga ya zo shi yana neman waɗannan bidiyoyi, amma kuma finally ya zo bai ma samu ba, saboda tayo ma ya zo ya wuce su bai gansu ba, saboda hankalinsa ya riga da ya rabu, ko kuma ya abin nan ɗinsa da yawa, an yi abin nan ɗinsa da yawa, an raba mar hankali da yawa, saboda akwai ayyuka da yawa a cikin wannan folder ɗin. Amma yayin da ya kasance ka ƙirƙiri folder daban ka ajiye irin waɗannan bidiyoyin masu suna free stock videos kamar yadda kuke gani, to waɗannan bidiyoyi kawai idan ka samu folder daban ka ware su, to duk lokacin da kake so ka yi creating din wani bidiyo, kawai ka san cewar wannan folder ita ce folder da za ta shigo, ita ce folder da za ka shigo kawai ka ɗauki bidiyon ka da kake so ka yi amfani da shi, in ma ya shafi harkar YouTube ko kuma ya shafi harkar cryptocurrency ko kuma application ko ma dai menene sun shafi free stock videos, to a cikin wannan folder ne za ka sami irin waɗannan bidiyoyin ka ɗauka ka yi amfani da su cikin sauƙi. Saboda haka wannan ita ce ne abin da za mu fara yi muku bayani na farko a kansa. A ma'ana, wannan free stock videos din su ne abubuwan da za mu fara yi muku bayani a kansu, wanda su ne abubuwan da za su matuƙar taimaka muku wajen gudanar da harkar YouTube ɗinku cikin sauƙi, saboda idan ya zama na cewa kun ware musu folder ta daban, to hakan zai matuƙar taimaka muku sosai sosai, ya zama na cewa kawai ba kwa shan wahala wajen gudanar da harkokinku na YouTube. Sai abu na gaba da za mu yi muku bayani a kansa, wanda shine free non copyright music, wanda shi ma abin da ake bukata shine zama na cewa ka ware musu folder daban. Misali, kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan folder za ku ga an rubuta no copyright music, wanda idan ka bude ta kawai ba abin da zaka gani a cikin ta face soundtrack waɗanda suke babu copyright a kansu, wanda idan na editing din video na ina neman soundtrack da zan sa, kawai na san folder da zan shigo na zo na nemi wannan soundtrack din. Idan ka kasance ba abu ɗaya kake gudanarwa a channel ɗinka ba, ma'ana kana gudanar da wasu abubuwa daban-daban misali, ko kuma a channel ɗin taka abu ɗaya kake gudanarwa amma kuma kana da wata channel ɗin daban wacce kake gudanar da wani abu daban, to kaga za ka iya amfani da waɗannan free music ɗin, ya zama na cewa kowane ɓangare ka nema masa nasa. Misali, ka ɗauka yanzu a cikin wannan folder kawai ina amfani da soundtrack ne waɗanda suka shafi kamar harkar YouTube haka. Sannan kuma a ce har ila yau ina da channel wacce nake gudanar da abubuwan da suka shafi misali kamar comedy haka ko kuma wasu labarai. To madadin a ce ka zo ka haɗe soundtrack ɗin gaba ɗaya a gu ɗaya, sun zo sun maka yawa, za ka iya buɗe foldoji guda biyu. Ɗaya ka sa mata folder wacce ta shafi kamar misali soundtrack waɗanda suka shafi comedy, ɗayar kuma ka ware mata folder na soundtrack kawai waɗanda suka shafi abin da ake kira a abin nan tutorial na application ko kuma na YouTube, ya danganta da duk abubuwan da kake yi, wanda hakan zai matuƙa taimaka maka. Kamar yadda kuke gani, wannan gashi nan no copyright music zallarsu ne kawai a ciki. Haka zalika kuma daga nan sama ga wata kuma wacce na buɗe har ila yau mai suna extra free music, wanda ita kuma a cikinta zaka ga ba su da yawa. To waɗancan na farkon zaka ga abubuwan da nake gudanarwa a cikinta abubuwa ne waɗanda suka shafi kamar irin misali harkar labarai haka ko wani abu makamancin haka. Wannan kuma abubuwa na ne waɗanda suka shafi harkar YouTube gaba ɗaya, ma'ana soundtrack ne wanda suka shafi soundtrack na YouTube ko na irin misali irin comedy haka ko kuma irin na action film. To su ne duka na ware su anan, kawai nake amfani da su. Duk lokacin da na zo neman irin waɗannan soundtrack ɗin, na san ina zan tafi na je na nemo irin waɗannan soundtrack ɗin. Haka zalika duk lokacin da na zo neman soundtrack waɗanda suka shafi harkar YouTube, na san inda zan je na samo irin waɗannan soundtrack ɗin waɗanda suka shafi harkar YouTube. To kaga wannan zai matuƙar taimaka min a duk lokacin da nake aiki, ba zan ke ɓata wa kaina lokaci ba, kuma ba zan ke shan wahala wajen zuwa na ƙirƙiro wani menene, nemo wancan, nemo wancan, na zo ni na ta shan wahala sosai wajen gudanar da abubuwa na. Misali yanzu ya zama na cewa ina gudanar da harkar YouTube ɗina, sai kawai na zo ni ina neman soundtrack, sai na shiga wata folder wacce gaba ɗaya folder cike take da wasu abubuwa daban kamar hotuna, bidiyoyi, duka na haɗe su a guɗe. Kaga zan sha wahala sosai. Amma idan ya zama na cewa na ware wannan, gashi nan ya zama na cewa na ware musu folder daban-daban, to hakan zai matuƙar taimaka min sosai sosai wajen kawai in ina neman abu na san inda zan je shi na nemo shi, ma'ana na san inda zan je na nemo wannan abu kai tsaye, kawai na san folder da zan shiga. Haka zalika abu na gaba da za mu yi muku bayani shine abin da ake kira green screen. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan folder ce ta green screen. Shi ma idan ka shiga zaka ga abubuwa ne waɗanda suka shafi green screen. To idan dai kun fahimta, kawai Abin da nake nufi shine ya zama na cewa duk abin da za ka yi, misali kamar intro, gashi nan folder ce ta intro, duka nan intro ne, in ma na channel ɗin wasu ne ko kuma na channel ɗina, kawai dai duka nan intro ne. Akwai intro waɗanda nake haɗa wa mutane, haka zalika kuma akwai intro wanda ni na channel ɗina ne. To kawai zai zama na cewa na ware folder wacce kawai intro ne a ciki. Duk lokacin da ya zama na cewa kamar misali za ka ga nan KYT videos, za ka ga bidiyoyi ne waɗanda suka shafi intro na channel ɗita, wanda kaga duk lokacin da na ƙirƙiri bidiyo ina so in saka wani intro a farkon bidiyon ko a ƙarshe ko a tsakiya, kawai cikin wannan folder zan shigo na ɗauki intro na kawai na zo na ɗora ba tare da na sha wahala ko kuma na je na shiga cikin wata folder ina ta bincike ina ta nema ba. To kaga wannan abu zai matuƙar taimaka maka sosai, ya zamana cewa komai ka ware masa folder sa, kawai daga ka tashi nema kawai ka san inda zaka shigo ka nema. Haka zalika kamar yadda kuke gani ga logo, shi ma nan duka logo ne. Akwai na channel ɗin mutane waɗanda na har haɗa musu, wanda misali ko da mutum ya samu matsala irin logon sa ya bata ko kuma na haɗa masa na tura masa sai zamana cewa wayarsa ta samu matsala, to na riga da na yi saving ɗinsu, duk lokacin da ya dawo ya mun magana kawai zan turo masa kayansa. Saboda haka na ƙirƙiri wannan folder wadda a cikinta nake ajiye komai da komai da suka shafi logo. To wannan abu yana da matuƙar muhimmanci sosai, kuma dabaru ne waɗanda za su taimaka maka yayin da kake gudanar da aikinka. Idan ya zama da cewa ka haɗe su gaba ɗaya, to za ka iya ɗaukar lokaci. Misali idan za ka yi editing na bidiyo ɗaya, za ka iya ɗaukar kamar awa guda kana yi, saboda waɗannan wahalar da kake sha ka je kake ta neman abu a iya folder ɗaya, sai ka ɓata wajen minti 5 kana neman abu. Amma idan zama na cewa ka samu lokaci guda ɗaya ka ware musu foldoji, to a cikin 'yan sakankuna za ka je ka ɗauko abin da kake so ka yi amfani da shi, ka zo ka ɗora a channel ɗinka, ko kuma in ce ka zo ka ɗora a bidiyon ka, ka haɗa bidiyon ka cikin sauƙi. Wannan ita ce hanya ta farko, ko kuma in ce su ne dabaru na farko da za ka iya yin amfani da su wajen gudanar da aikinka cikin sauƙi ba tare da ka ɓata lokacinka ba, ba tare da ka sha wahala ba, wanda za su matuƙar taimaka maka idan da za ka yi aiki, ko kuma in ce idan da kana yin aiki ɗaya a kwana ɗaya, ko kuma idan kana aiki biyu a cikin kwana ɗaya, to za su matuƙar taimaka maka ka yi aiki huɗu ko biyar ko sama da haka, saboda zai zama na cewa aikin da za ka yi da a irin kamar minti 20, to yanzu a cikin 'yan sakankuna ko a cikin 'yan mintuna za ka iya yin sa. To wannan shine bayani na farko da za mu yi muku. Sai abu na gaba kuma da za mu yi muku bayani a kansa shine fara tara project kafin ka yi editing. Misali akwai waɗanda za su ce a yau za su ƙirƙiri bidiyo, idan suka ƙirƙiri bidiyon su kuma a yau za su ce za su yi editing ɗinsa, a yau za su yi editing, a yau za su haɗa thumbnails, a yau kuma suke so su ɗora wannan bidiyon. To hakan zai matuƙar ba da gudunmawa wajen aikin ba zai yi sauri ba. Misali yanzu na ce zan ƙirƙiri bidiyo, na zo na haɗa bidiyo na, ko kuma in ce na yi recording na bidiyo na, in ma soundtrack, okay, in ma voice ne bidiyon, ko kuma in ma ya kasance screen record ne kamar yadda muke yi yanzu. To ka zo ka haɗa bidiyon ka, misali ka sha wahala ka haɗa bidiyon ka, sannan kuma a ranar zaka zo ka ce wai zaka yi editing ɗinsa komai da komai, soundtrack da komai duka a ranar zaka sa. Haka zalika a ranar zaka ce zaka zo ka haɗa thumbnails, kuma a ranar zaka ce zaka zo ka ɗora. Madadin haka, wannan hanyar da zamu nuna muku hanya ce mai sauƙi, wanda shine fara tara project. Misali yanzu ka tara project ɗinka. Abin da ake nufi da project shine gundarin aiki wanda ba a yi editing ɗinsa ba, bai zama aikin da za a iya ɗorawa a channel ba. Wannan shine abin da ake kira project. To yayin da ya zama na cewa ka tara project ɗinka, ma'ana ka zo ka kawai a ce misali kamar yau, madadin a ce ka yi bidiyo guda ɗaya ka zo ka yi editing ɗinsa, ka yi thumbnails, ka je ka ɗora a channel ɗinka, me zai hana ka yi haƙuri a wannan ranar, madadin bidiyo ɗayan nan kawai ka yi project, ma'ana ka ƙirƙiri project, ka ƙirƙiri aiki kamar guda biyar ko guda shida, ka zo ka yi a wannan ranar, kawai zallar aiki ne ka yi shi. Kamar misali a ce kawai ka zo ka yi creating ɗin bidiyo, ya zama na cewa ka yi creating ɗin wannan bidiyon. Wanda abin da nake nufi a nan shine misali madadin a ce ka zo ka ɓata lokaci ka yi bidiyo guda ɗaya a rana, to me zai hana ka zo ka wari rana guda ɗaya kawai ka zo ka ƙirƙiri bidiyoyi kamar misali guda biyar duka ka zo ka yi su a matsayin project, ma'ana ayyukan da baka yi editing ɗinsu ba, ma'ana ka ƙirƙiri ayyukan a ranar kawai, zamana cewa ita wannan ranar ware ta kai gaba ɗaya domin ƙirƙirar waɗannan ayyukan ba tare da editing ba, ba tare da komai ba. Misali idan yau ka zo ka kai project, goma ka zo ka ƙirƙiri project ka haɗa, misali idan ka ƙirƙiri project biyar, gobe ma biyar, kana da ayyuka nawa? Kana da ayyuka 10 a ƙasa, wanda kawai ka gama da waɗannan ayyukan, abu na gaba kawai da za ka yi shine editing. Washe gari ka zo ka zauna, ya zamana cewa ka ware wannan ranar kawai don ka yi editing, ka zo ka yi editing ɗin akalla guda biyar ko guda huɗu. Gobe ma ka zo ka yi editing ɗin guda biyar ko guda huɗu, akalla dai ka samu kwana 3, wanda a cikin kwana 5 za ka iya haɗa aiki wanda yake kwana na kwana 15 ko na kwana 12. Kaga dai misali inda a ce kullum yi za ka yi, bai fi ka yi guda ɗaya ba ko guda biyu, irin ka yi Ƙoƙarin nan sosai shine ka yi guda biyu. Amma idan ya zama na cewa editing zaka yi, misali idan ya zama na cewa project zaka fara ƙirƙira, zaka iya a rana ka zo ka ƙirƙiri project guda biyar, shida ko guda bakwai, wani ma guda 10 zaka iya ƙirƙira, an dai project ɗin ba masu wahala bane sosai. Gobe ma ka zo ka yi haka, jibi ka yi editing, gata ka yi editing, haka zalika kwanakin gaba su ma ka zo ka yi duk abin da zaka yi. Zama na cewa a cikin kwana 5 dai ka ƙirƙiri ayyuka wanda zaka iya ɗora na tsawon kwana 12, madadin a ce a cikin kwana 5 ɗin nan kullum aiki ɗaya kake yi, wanda kaga hakan zaka sha wahala sosai kuma ba za ka samu nutsuwa ba, saboda ko da yaushe kana kan aiki. Idan ya zama na cewa project ka haɗa, misali yanzu ka haɗa ayyuka a cikin kwana 5 ko kwana 6, ka haɗa ayyukan kwana 12, kaga kenan kana da wasu kwana 5 ɗin ko kwana 6 wanda zaka iya haɗa wasu ayyukan, wanda idan ka haɗa kai jera misali kamar wata ɗaya kana haɗa irin waɗannan ayyukan, zai zama na cewa akwai ayyuka da yawa a ƙasa wanda kawai ba su hau ba ma, ma'ana baka ɗora su a channel ɗin ba, ko kuma ka ɗora su amma scheduling ɗin su kai kawai lokaci kake jira su hau, ya zama na cewa bidiyoyin sun ɗora kansu. Kaga kenan kana da tazarar lokaci wanda duk lokacin ma da wani aiki ya taso maka wanda ba za ka iya yin wasu ayyuka na YouTube ɗinka ba, kai dai ka san kana da ayyuka da yawa a ƙasa wanda kawai ka yi scheduling ɗinsu za su dinga ɗora kansu ne, wanda za ka iya tafiya ka je ka dinga wasu uzurrukan kama, ko kuma ka ƙirƙiri wasu uzurruka kawai ka dinga yi, ko kuma ka ke rage wasu uzurruka naka. Kasancewar akwai waɗanda suke gudanar da harkar YouTube amma kuma harkokin sun shafi kamar irin makaranta, ma'ana ɗalibai ne suna gudanar da wasu abubuwa, ko kuma in ce suna gudanar da karatu, suna karatu a makarantu, to amma kuma suna harkar YouTube. To idan kai wannan dabara, ya zama da cewa ka ware kamar kwana 5 ka haɗa aiki na kwana 15, to kaga kenan kana da tazarar wajen kwana 10 nan gaba, wanda a cikin wannan kwana 10 zaka iya ware wasu kwana 5 ɗin ka zo ka ƙirƙiri wasu aikin na akalla kwana 12 ko kwana 10, wanda hakan zai matuƙar taimaka maka wajen samun rarar aiki sosai sosai. Kaga wannan ita ma hanya ce mai matuƙar sauƙi da za ta matuƙar taimaka maka wajen gudanar da harkokinka na YouTube cikin sauƙi, wanda zaka dinga samun sukuni da lokacin da zaka ke yin wasu abubuwan, ma'ana wasu uzurrukan, ba wai kawai ya zama da cewa ko da yaushe kai a aikin YouTube, ko da yaushe kai a aikin YouTube ba. Waɗannan su ne hanyoyi, ko kuma in ce dabaru, waɗanda zaka iya amfani da su wajen gudanar da harkokinka na YouTube cikin sauƙi, wanda hanya ta farko ita ce booking na foldoji, ma'ana folder na komai da komai da kake gudanar da aikinka na YouTube a cikinsa, irin su soundtrack da wane ne, duk na san dai ko riga da kun fahimta. Hanya ta biyu kuma ita ce ƙirƙirar project kafin editing. Haka zalika ka zo ka yi editing, ya zama da cewa ka haɗa ayyuka na wani lokaci da yawa, madadin a ce kullum kana zuwa ka yi aiki ƙwaya ɗaya ko guda biyu. To waɗannan hanyoyi ne da za su matuƙar taimaka maka wajen gudanar, ko kuma in ce dabaru ne waɗanda idan ka yi su za su matuƙar taimaka maka wajen gudanar da harkokinka na YouTube cikin sauƙi sosai sosai, wanda za su baka dama ka dinga yin wasu uzurrukan, ba wai dole su iya harkar YouTube a koda yaushe ba. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to da Allah ku danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.